A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda muka yi alkawarin shi Saidu A'i, wanda aka fi sani da Murtala, Murtala ko?
Saidu A'i wanda aka fi sani a Murtala A Zaranda, wanda aka fi sani da Saidu A'i ɗan wasan Hausa.
Yauwa, kun san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. To, yau da me ka zo mana?
To, a maudu'in dama kala-kala ne. Wannan maudu'i kamar yadda muka gani a rubuce, a menene damuwar al'umma a wannan zamani da ake ciki. So, ni abin da na fi fahimta akan damuwar al'umma, al'ummar Najeriya muna cikin wani hali sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana ba mu da wata mafita sai dai mu koma ga Ubangiji. Dalilin wayannan maganganu nawa shine kowane mahaluki ka tunkara a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, abu ɗaya zai maka yaƙi akan shi ko kuma yake yin yaƙi akan shi, shine cikinsa. Saboda kaga ciki dole shi a bashi, dole baki ya tauna, dole kuma ya ba ciki. Kuma yanzu ta hanyar da zaka samu ka ba cikin naka shine aiki, musamman masu iyalai. Duk wani magidanci da zaka same shi ya fito waje ya yi tagumi, wallahi gidan shi ba a ci ba. Duk wani magidanci da zaka gan shi ya fito yana yin tafiya yana surutai sambatu, wallahi neman na cefane yake kai gida. Akwai masu tauhidin da ba za su iya ci ba a waje, dole sai sun ciyar da gidansu. So tsadar yawanci yanzu ta riga ta yawa, kowa fafutukar da yake ya faɗi ya tashi yana yin ta ne kawai saboda a samu abin da za a sa a bakin salati. Ka ci, ga iyalai da kake tare da su, ga matanka, ga 'ya'yanka, to wanne za ka ji? Ga kai kanka, ga rashin lafiya, ga gidan haya, wanne irin wanne za ka ji daga ciki? Ka gani, na farko idan Allah ya sa ka fita ma, akalla yanzu mai iyali ba bashi mai mata ga ɗaya, 'ya'yanka uku, 5,000 ba wani abu da za ta yi ma a cikin gidanka. To shinkafa yanzu, wannan shinkafa wannan 'yar Hausa, tiyan shinkafa 'yar Hausa ₦3,000 ne da 100. Shinkafa 'yar Hausa akwai ta ₦3,400, shinkafa 'yar Hausa. Masara wannan buhunta yana kai ₦60,000 da wani abu. Aƙalla gari wannan niƙaƙƙe sai ka saye shi ₦950. Niƙaƙƙen gari na masara rabin tiya, niƙaƙƙen gari rabin tiya ₦900 za ka shi da wani abu. A wani gurin sai ka saye sa 1,000 niƙaƙƙen gari rabin tiya. To ina kuma ga tiyar garin ko tiyar masara? Shinkafa wannan ta gwamnati ba za a yi magana shinkafa 'yar gwamnati ba, saboda a wannan ƙalubalen da muke ciki na yanzu, shinkafa 'yar gwamnati, ni wallahi rabona ma da ga shinkafa 'yar gwamnati, ni mai magana wallahi Prince, rabon da daga shinkafa 'yar gwamnati wallahi ni na manta lokacin kwata-kwata, ni na manta. Sai dai 'yar Hausar Allah ya sa an samu ba ci, ko kuma masara in Allah ya sa an samu a ci, don komai sai Allah ya nufa. To yanzu matsalolinmu a arewacinmu yanzu wallahi shine cikinmu, me za mu ci, me za mu sha, me za mu ba iyalanmu? Shine ƙalubalen da muke cikin shi a yanzu, da muke neman mafita, muke neman ɗauki ga shugabanninmu, ga sarakunanmu, ga malamanmu. Kowa nema yake. Duk wani wanda ka je ka samu, ko kotu ka je, za ka ji babban rigimar akan bashi ne, bashi kuma a abinci ne. Babban rigimar kan bashi, bashi a abinci. In mata ce kace ta fito daga gidan miji, to ƙalubalen na farko za ka ji ce rashin abinci ne. Kuma gidansa da za ta koma ta je ta iske su ma abincin babu. To dole ki koma gidan mijin nan naki, ki haƙuri ki zauna. Ko ina kan da ake a gidan ku haka ake a gidan mijinki, kan da ake a gidan mijinki a gidan ku ma haka ake. Idan ka fito waje, abin da Allah ya baka ci, idan baka samu ba ka bar wa Allah kawai. Lokaci ne yanzu da nake so in ba mutanen mu shawara. Lokaci ne wallahi in baka yi yin azumi ba ka ɗauki azumi. Da zarar ka tashi gari ya waye ka ga cewa baka da abin da zaka bayar a gidanka, to ka ɗaura niyyar azumi kawai ka samu ladan wannan azumin. In ka fito ka yi bige bige, abin da Allah ya baka ka je ka kai wa iyalanka su ci. Shi ne gaskiyar magana kawai. Dan amma a yanzu wannan zamanin da muke ciki, wallahi zamani ne na yunwa, na ƙalubale. Yanzu ya za a yi ka samu ka ciyar da gidanka? To a yanzu haka babban rashin tashin hankalin, kana fama abin da zaka ci a gidanka, sai a ce maka ga rashin lafiya. Maganin da zaka kawo, wallahi zama ba sai an sha magani ba ki warke ba. Duk wanda yake maka ciwo yanzu wallahi yunwa ce. Ni nan ya faru da ni, wallahi na kwanta ban da lafiya, da aka ban abinci na ci na ƙoshi, wallahi sai da na miƙe.
Ta gauna tashi da fita nema. A gidana wallahi akwai yaron da bai da lafiya da na sa aka yi girki aka bashi, na ce a bashi ce koyi, sannan a kai shi asibiti. Yana gama ci, kafin da wanka na fito da kai yaron a duba shi a asibiti ko kemis, na same shi ya ɗauki taya ya tafi wasa. Daga wasa na dace a ya wuce islamiyya. To kaga yunwa ce kenan. To abin da nake so na ba jama'a shawara gaskiya, manyan mutane, sarakuna, shugabanninmu, gwamnoni, 'yan majalisu, ciyamomi, masu wakilan al'umma dai, ya kamata ku tausaya wa talakawa, a tausaya wa al'umma. Wallahi muna cikin wani hali na ha'ula'i. 'Yan kasuwanmu, ga azumi yana tunkarowa, mu sauko da kayan abinci ko dan talaka ya samu sauƙi, ba daga gwamnati ba, daga ku 'yan kasuwa masu kuɗi, ko dan talaka ya samu sauƙi. Kuma ku shugabanni, abin da za ku mana, ku fito ku yi magana, ku zauna da talakawa wannan, ko ce ku zauna da 'yan kasuwa, ku ji wa meye matsalar da ake samu na tsadar rayuwa. In wani sauƙi ne za ku iya ba da tallafi a matsayin ku na shugabanni, jagoran al'umma, ku ba su tallafin da zai sa su ba 'yan kasuwa, ba talakawa sauƙin abinci a dinga siya da sauƙi. Ku taimake mu, muna neman taimako gabas da yamma, kudu da arewa. Wallahi muna neman taimako da a taimaki maza, a taimaki mata kan abin da za mu ci akan shi muke, shine ya kawo mana tsadar rayuwa, komai ya riga ya canza. To a taimake mu don Allah, don annabin, manyan ƙasar nan, ku yi taimako, ku taimaki talakawa. Mu muna yi muku addu'a, Ubangiji Allah ya sa ku sauka mulkin ku lafiya, Allah kuma ya taimake ku abin akan ƙudurin da kuke da shi da alheri. Allah ya ba da nasara. Na ji wani gwamna a nan arewacin mu ya tara talakawa, ya tara 'yan kasuwan garin ƙasarsa, ya yi zama da su akan tsadar rayuwa. 'Yan kasuwa, kowane talaka yana kuka akan cefanen gida, kan abin da za a ci a sha. Ya zauna da 'yan kasuwa kan tsadar rayuwa, ya za a samu sassauci. 'Yan kasuwa sun kawo nasu ƙorafin, shi ma wannan shugaba mai jagorancin al'umma a wannan yanki ya kawo nashi ƙorafin. Kuma har yanzu ai da nake ji ana tantancewa. To muna addu'a ga wannan shugabanninmu, walau gwamnoninmu, ciyamominmu, kansilolinmu, 'yan majalisunmu, sarakunanmu da shugabannin ƙasashenmu. To muna yi musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya su yi mulki lafiya su gama lafiya. Wannan gidan TV kuma da yake kira mu muna yin irin wa'annan maganganu, muna yin godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ba da nasara a kuma wannan ƙudiri da aka ɗauko na alheri. Ni ma ina addu'a Allah ya sa wata rana a ɗauko wani mai rawani ya zo, ko kuma wani jagoran al'umma shi ma ya zo gidan wannan TV ya ba da gudunmuwarsa. Gaskiya ina matuƙar jin daɗi, ina farin ciki. Allah ya ɗauka gidan wannan TV. Ni mai magana Murtala Abdullahi Zaranda, wanda aka fi sani da Saidu Ba'i ɗan wasan Hausa, ma'ana mai al'adun gargajiya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Komai na rayuwa yana da ƙarshe, 'yan uwa. Arziki da talauci Allah shi ke badawa. Idan babu tawakkali, lallai fa ka zama wawa. Mu roki Allah arziki kamar muna roƙon ruwa. Allah shi ke badawa idan ya so ya amshewa. Allah kai mana.